Tana da ƙudurin cewa sai na zauna gidan yari, shi yasa in ta samu juna biyu ta ja na dambe. Mu yi dambe don ta sa a ci min zarafi a kai ni gidan yari a rufe.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a Kambari Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Fatima Kabiru.
Daga ina?
Tudun Wada.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara wanda yake a Edoli a nan Kambari Plaza. A mi ke tafe da ke?
Abin da ke tahe da ni matsala ce ta abokiyar zamana.
Me ke faruwa?
Saboda cin zarafin da ta kai min.
Kamar na mi?
Kamar na tana da ƙudurin cewa sai na zauna gidan yari, shi yasa in ta samu juna biyu ta ja na dambe. Mu yi dambe don ta sa a ci min zarafi a kai ni gidan yari a rufe.
To me ya jawo haka?
To abin da ya ja haka zama ne kawai na tana matsayin abokiyar zamana. Daga ni har yarana tana muna wulaƙanci, yarana har in sun dawo da makaranta tana rufe gida sai sun sha kashin ruwa waje da abubuwa kala-kala, ta ci min kwala, ƙofata ta min shanya, ta min wulaƙanci kala-kala, ba abin da ba ta min.
To mijin kuna nan?
Mijin muna nan.
Amma ke taɓa sanar da shi?
Ya sani saboda an sha kes ɗin, an yi an yi a taɓa hankuri, amma yanzu cin zarafin ya yawa saboda tana ci min kwala yanzu. Tana ikirarin cewa ta sanadiyyar ta sai na shiga gidan yari ta sa an min wulaƙanci.
To me take ni da sai ke shiga gidan yari?
Saboda tana da juna biyu, ai in ni taɓa ta ko da bata jimu ba za ta iya faɗuwa ta ce wata matsala ta same ta.
To shi da lokacin da kina ke kuma gaya ma shi mijin naku, akwai wani mataki da ya ɗauka?
Ga lokacin nan na waccan shekarar da ta an ɗau mataki na a zauna da mutane, an kamata magana kwana 2 ta bari. To yanzu kuma ta samu wani, shi yasa ta taya, saboda tana da ƙudurin cewa sai dai ta kai ni gidan yarin nan na zauna a kanta.
A to ke ba wani abu da ki taɓa nuna ko kuma in ce kika mata misali?
Gaskiya ban san shi ba.
Ke ce uwar gida ko kuma ita ce uwar gida?
Ni ce uwar gida.
To ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam. Me yake buƙata?
Abin da nika buƙata, ina son a ja mata kwanne a muna tsakani, ta tsaya wurinta, a zauna lafiya, saboda ni dai ban iya tashin hankali ba. Don saboda ga lokacin da ta ci min kwala, ba ma tun wagga shekarar ba, tun bara, da a ce ni ban da ilimin da Allah ya sa ina umarni da shi da dibe-diben abubuwa, da tun bara an samu matsalar.
To shi mijin naku misali bai iya sasanta ku da sauransu?
To ko yayi magana ai kaga kamar ta banza misali ita gare ta, tun da ko yayi magana ba ta wani zama serious gare ta.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
I'm sorry, lokacin da abun na faruwa ki gaya ma mijinki, akwai wani mataki da kika ɗauka na gaya ma 'yan uwanki haka ko kuma wasu dai waliyai haka da sauransu inda za a to a zauna ko maƙota dan a zo a samu abun a samu maslaha?
Maƙwabta gaskiya sun sani, akwai maƙwabtan da confirm sun sani. Sannan ita ƙarin tamin wulaƙancin ai farkon matsalar ta samu ƙwarin gwiwa ne ga mijin.
Ga shi mijin naku.
Eh, saboda duk abun da ta kai bai gani.
In na kula da yanzu akwai goyon bayan mijinku Ta ɓarayin goya mata baya.
Akwai shi ciki. Ta ɓarayin abubuwan da ta kai min tabbas.
To Allah ya samu dace.
To amin ya Allah.
A ranka daɗe, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajin yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan mata da ta kawo koke a gaban ku cewa a kishiyarta na takura mata, wadda tana iƙirarin cewa za ta kashe ta ko kuma za ta ga bayanta ko kuma za ta ja mata abin da zai sa ta sha kunun gidan yari. A wani mataki za ku biyo domin ganin an daidaita wanga al'amarin?
Wannan duka laihin maza ne. Kusan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai kamata mu yi aure ba tare da mun san za mu yi adalci ba. Kamar yadda Allah ya huɗu cikin Alkur'ani ya ce mu aure abin da ya muna daɗi na daga mata.
Inda Allah ya ce masana wasalasa warruba fa in hiftum Allah ta'dilu fa wahidatan. Ya ce tun daga biyu zuwa uku zuwa huɗu, amma idan mun ji ba za mu iya yin adalci ba, to mu tsaya ga mace guda. To mahiyancin maza abin da yasa suka yi mata ɗaya, biyu, uku, huɗu don ɗaya a ce musu sun tara mata, ko mutum na doro shi ga mai mata, hakkin ma da Allah ya ɗora mai ba su na cewa da kula bai iyawa. Bisa ga haka za mu inviting nasu mu zo mu zauna mu shiga ciki a sa hikimomi tare da matanmu da ke nan wurin, mu ga da ya kamata a jawo hankalin kowane ɓangare, musamman abin da aka magana cewa wai tana maganan ma kisa ko shan kunun gidan yari gare ta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Irin abun gada mutane ha gani suna rainawa, abun sai ya zama gaskiya. So irin wannan shedana ba mu wasa da ita. Idan ta shigo nan, insha Allah za mu bi ta mu tabbatar da mun tattara su wuri guda, mun kai ƙarshen wannan matsala. An yi rubutun da ya kamata, duk wanda ya sake afka layin da ba nashi bai tsallaka iyaka, to shi kuma zai ɗanɗani hukunci. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambrar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.